أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa, kamar yadda aka sani, darasin da ya gabata mun tattauna akan fiƙihun ɗariƙa saboda amfanin ‘yan ɗariƙa, musamman ahlus zawiya. Kuma yanzu ma za mu ci gaba da inda muka tsaya wancan karon. To, kamar yadda kuka sani, mun tsaya akan tambaya wadda take cewa, shin zai yiwu wanda ya taimama akan sallar la'asar ko kuma sallar asuba, zai yiwu da wannan taimaman ya yi wuridinsa na lazimi ko kuma wazifarsa? Zai yiwu? To, jawab shine ba zai yiwu ba. An sani dai taimama ita ba ta ɗaukake hadasi ƙarami ko babba. Kuma a malikanci, taimama ana sallan farilla ɗaya ne da ita. To, saboda haka wanda ya yi taimama ya yi sallan asuba, bai halatta ya yi lazimi ko wazifa tare da ita ba. Sai ya sake taimama ya yi laziminsa, ko kuma ya sake taimama ya yi wazifarsa. Haka kuma wanda ya taimama saboda wazifa, to ba zai lazimi da ita ba, shi ma zai sake ya yi da ita. Amma in ka yi taimama ka yi lazimi, to za ka iya ka yi sauran auradenka waɗanda ba su danganci na farilla ba, na wajibi, kamar irin musabbi'at da ya laɗifu da ake yi, da makamancin irin waɗansu auradenka waɗanda ba su danganci na wajibi ba, to waɗannan duka za ka iya ka yi. Amma abin da ya zama wajibi kam, kaman lazimi, wazifa, waɗannan ba za ka haɗa su a taimama ɗaya ba. Kuma ba za ka yi taimama saboda ƙananan wurududduka ka sako lazimi ciki ba, amma taimamar da ka yi niyya ta lazimi, wannan za ka iya yi sauran auradai kamar yadda muka faɗa, su ya laɗifu, su musabbi'at, su waɗansu auradai duka za ka iya ka yi. Kamar yadda ƙiyasan akan cewa in kai taimama saboda sallar nafila, to ba za ka yi sallar farilla da ita ba. Amma taimamar da ka yi saboda sallar farilla, to za ka iya ka yi nafila da ita. Saboda haka, wazifa wajibi ce da wajabtan lazimi. To, lazimi kuma shi farilla ne, wajibi ne. Saboda haka taimamar da ka yi dalilin sallar asuba ko dalilin sallar la'asar, in ka kammala sai ka sake taimama ka kamin nan Ka yi na laziminka, sai ka biyo da sauran auradenka waɗanda ba su danganci na farilla ba ko wajibi. To a nan mai tambaya ke cewa, me hukuncin wanda ya taimama ya yi sallan asuba ko sallan la'asar a farko-farkon lokaci? Shin zai jinkirta? Mutum ne misali yana da janaba, sai bai samu ruwan da zai yi wanka ba. To, sai ya yi taimama a farko-farkon lokaci. Shin zai iya jinkirta na lazimi sai ƙarshe-ƙarshen lokaci, ya ga alamun lokaci zai wuce kamun nan ya yi taimama ya yi lazimin ko lazimi ko wazifa ko zikirin juma'a? To, jawabi shine, in har yana tsammanin ruwa, to zai iya yi haka nan. In ya taimamansa na sallah daga farkon lokaci, to zai iya jinkirta na lazimi ko wazifa zuwa gaba kaɗan har ya ga in lokaci bai fita ba, ko wataƙila ko zai samu ruwan a cikin lokaci. Wannan zai iya yi haka nan. Wataƙila zai samu ruwa. Haka aka faɗa a cikin littafin Ira'a. Mutum ne mai yiwuwa ne ya yi mafarki, sai bai samu ruwan da zai yi wanka ba. To ga lokacin sallah ya yi, sai ya taimama a cikin farkon lokacin ya yi sallah. Saboda lokacin sallah zai yiwu shi ne ya ɗan fi zama gajarta a kan lokacin lazimi ko wazifa. Zai iya jinkirta na lazimi ko wazifa har zuwa wataƙila zai samu ruwa. A nan wata tambaya wadda take muhimmiyar tambaya: me hukuncin mutumin da yana lazimi ko kuma wazifa da carbinsa, wannan carbin bai sani ba, ashe carbin bata cika 100 ba? Shi kuma a tunaninsa yana ganin kamar cikakkar carbi ce, ashe ba cikakka ba ce. Kuma ya jima, wataƙila ko ya kai kwanaki yana lazimi, wazifa ko zikirin juma'a da wannan carbi, ashe carbin bata cika ba, bata kai 100 ba. To, jawabi shine, kamar yadda aka faɗa cikin littafin Ira'a, duk mutumin da ya samu carbinsa bata cika ba, sannan kuma bai san yaushe ne carbin ya ɓalle ba, mai yiwuwa ne carbinka dama ka san cikakka ce, daga baya ashe ɗaya ya fashe kai baka sani ba, ko biyu, baka san kuma yaushe ya fashe ba. Ka ta lazumummukanka da wazifanka da zikirin juma'anka da wasu ayyukanka duka, kai baka san yaushe ne carbin ya fashe ba, ko yaushe ne carbin ya samu naƙasu. Kai kana ta ayyukanka, kai baka sani ba. Sai rannan kawai kai ka zo, mai yiwuwa ne ka zo kana ɗan irgawa kawai sai ga, ah, carbin nan fa ashe bata cika ba. Gashi kuma ka yi lazumummuka da yawa, ka yi wazifofi da yawa. To wannan meye ne hukunci? Abin da aka faɗa a cikin littafin Ira'a, duk mutumin da ya samu carbinsa ragaggar carbi, shine bata cika ba, to zai maida lazimi da wazifa wanda ya yi a wannan lokaci. Ƙiyasi akan cewa mutumin da ya samu tufansa da najasa, alamun mafarki, amma bai san lokacin da ya yi mafarkin ba, ya daɗe yana ta sallah da shi, da wannan tufa. Wannan Zai mai da sallan da ya yi a wannan lokaci ne kawai. To haka shi ma lazimi da wazifa wanda ya yi wannan ranar shi kaɗai zai mayar. Wancan kan shi kenan babu damuwa wa'incan wa'inda suka wuce. To haka wata tambaya ita kuma makamancin haka. Mutum ne wanda ya samu carbinsa ashe ta haura 100. Mai yiwuwa ne an ba carbi, shi yana kwanto, yana ganin kamar 100 ce, ko kuma ya irga ya kuskure, shi yana ganin kawai 100 ne. Yana ta ayyukansa, lazimi, zikirin juma'a, wazifa. Yana ta ayyukansa, shi yana tsammanin cikakka ce, ashe ta haura 100. Sai wata ran kwatsam da ya irga sai ya ga lalle ashe carbin nan ta haura. Ashe duk lazimin da yake yi da wannan da wazifan da yake yi, ashe ya haura, shi bai sani ba. To ya hukuncinsa yake? Shine wanda ya samu haka, shine abin da zai yi shine zai yi jabari. Kamar yadda muka faɗa, akwai jabari da ake yi wanda yana nan kaman a ce ƙabli da ba'adi ne na sallah. Jabarin da zai yi shine istighfari zai yi 100 da niyyan gabaki ɗaya dukansu duk ya yi jabarinsu. In yi haka shikenan an wuce guri. Saboda haka carbinka in ka same ta da ƙari, kai baka san da cewa tana da ƙari ba. Ka ta ayyuka, ka ta ayyuka da yawa, sai daga baya bayyana tana da ƙari. To niyyan jabari kawai za ka yi. In ka yi jabari sai ka yi istighfari. Jabarin shine istighfari 100. Sai ka yi niyyan kawai shikenan ka yi jabarinsa. Sannan an wuce wurin kenan. Haka aka faɗa a cikin ira'a a fiƙihun ɗariƙa. To, wani tambaya, me hukuncin wanda kuma matafiyi ne, yana cikin mota ko kuma yana kan jirgin sama ko kuma kan wata dabba ko makamancin haka, yana wazifa a cikin yana tafiya, tunda dama wazifa, lazimi, zikirin juma'a duk zaka iya yi kana tafiya. Shin zai iya ya karanta Jawharatul Kamal? Wannan tambaya kamar yadda aka faɗa, ba a karanta Jawharatul Kamal akan dabba ko kuma wani abun hawa, ko wani abun hawa. Ba a karanta Jawharatul Kamal a dabba ko wani abun hawa. Ƙarami ne ko babba ne, duk abin da ya kasance dai wannan abun hawa ne, to ba a karanta Jawharatul Kamal, saboda Jawharatul Kamal tana da sharuɗɗoɗi da yawa. To a nan shi mai tambaya na cewa in ka kammala sharuɗɗa na tsarki zai yiwu ko kana cikin mota ko kuma kana cikin jirgi ko kan wani dabba ka karanta? To jawabi shine, amsa shine ba a karanta Jawharatul Kamal kana cikin mota ko kana cikin jirgi ko kana kan wani dabba ko wani makamancin haka. Jawharatul Kamal tana son natsuwa. Da yawa mutane ‘yan uwa suna faɗin haka nan, har ta kai ga na tambayi Maulana Sheikh Muhammad Salisu Baffa radiyallahu ta'ala anhu. Nake ce masa, akramakallah, mutane suna cewa wai in an karanta Jawharatul Kamal a cikin mota ko a jirgi ko a kan wani abu, ƙarfen yana faɗuwa. Ya ce, eh, In mutum ya karanta saboda ko wani izgili, bari ya gani tunda an ce ba a karantawa, ƙarfe zai faɗi ko zai iya faru da shi ƙarfen ya faɗi ko makamancin haka. Saboda me yasa? Saboda ba a yi ma Allah izgili. Ya ce musamman abin da ya kasance zaɓaɓɓun salatin Annabi, a ce ana masu izgili haka, to in mutum ya ce bari ya gwada, ai ko Allah zai iya nuna masa lallai ba abin da zai yi wasa da shi ba ne. Zai yiwu ya yi bai kwashe kashin ba. To saboda haka Jawharatul Kamal ba a karanta ta a wannan lokaci. In kana cikin mota ko kana cikin jirgi ko kuma kana kan wani ƙarfe ko kana kan dabba kana kan tafiya, kawai ka yi badalinta da Salatul Fatihi 20 da aka sani, shi ne kawai abin da za ka yi. Wata tambaya take cewa mutum ne wanda yake masbuki ne, ya zo cikin hailala, ya samu ‘yan uwa suna cikin zikirin Juma'a, suna kusan ƙarshe ko kuma sun yi nisa, suna cikin faɗin Allah, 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 ko suna kalma ta la ilaha illallahu, ko kuma Allahu, Allah. Shin zai jona masu a ci gaba da yi, ko kuma zai fara uzawa ya taho kamin nan ya same su? Amsa shine, duk lokacin da mutum ya zo ya samu ‘yan uwa sun ci gaba da yi ko suna kan yi, in ya zo ya uza kawai zai jona masu inda suke. Abin da aka wuce shi, in aka yi addu'a, in aka zo ƙarshe, to shi kenan zai iya ya kawo ya rama abin da aka wuce shi. Amma in zikirin Juma'a ne, in har sun kai gab da magariba, to shi kenan yanzu kan lokacinsa komi ya samu shi kenan ya riga ya yi. Ko da bai cika iya adadin da za a ce in mutum yana shi kaɗai sai ya kai haka ba. Duk yadda ya samu kawai ya riga in zikirin Juma'a ne. In kuma wazifa ne, to duk abin da aka tsere masa zai ranka. In ko a wani guri kaman a Ribat, a zawiyan Maulana Shehu Ibnu Arabi As-Sa'ihi, wurin sukan iya suna gabatar da zikirin Juma'a su bayan la'asar, ba sa isowa dab da magariba. To in an samu haka, to an tsere masa a zikirin Juma'a ya samu kaɗan, in har ‘yan uwa suka yi addu'a, shi kuma zai ranka ya samu ya isar daidai yadda ya kamata yi. To wannan zai iya yi haka nan. To zikirin Juma'a duk inda dai ka samu, kamar mu nan wurarenmu mafi yawa duka, ko a can Zawiyatul Kubra ma duka dai ana isowa har dab da magariba. Don dama lokaci na zikirin Juma'a lokaci ne muhaddadi, iya bayan la'asar ne kawai zuwa sallar magariba. In ya riga ya kuɓuce maka, to ya riga ya kuɓuce maka. Wannan sai dai wani sati kuma. Shi yasa zikirin Juma'a shi ba a ranka shi. In ya riga ya kuɓuce, to ya riga ya kuɓuce, sai kuma a wani sati. To nan mai tambaya ke cewa, shin ya hallata ga wanda yake laziminsa wazifansa shi kaɗai, zai iya ya gabatar da wazifa kamin nan lazimi, ko kuma a'a, zai gabatar da lazimi kamin nan wazifa? To amsa shine, in yana yi shi kaɗai shine ya gabatar da lazimi kamin nan wazifa. In ya kammala laziminsa sai ya shiga ya yi wazifa. Saboda me yasa? Saboda lazimi shi ya fi zama wajibi akan wazifa. Dama wazifa ita tana zama wajibi ne saboda wajabtan lazimi, kamar yadda muka faɗa wancan darasi da ya wuce. To a nan tambaya take cewa, meye hukuncin wanda yana cikin wazifa sai ya barci har carbinsa ya faɗi? Mun karanta irin wanda ya yi kama da wannan tambaya a wancan darasi. Har carbinsa ta faɗi yana cikin la ilaha illallah misali. Zai jaddada arwalla ne ko kuma zai ɗora inda yake? To amsa shine, duk mutumin da yana cikin lazimi ko wazifa ko zikirin juma'a, carbinsa ta faɗi, to ana komawa a duba yaya baccin yake. In baccin nan ya zama baccin nan mai nauyi ne, to dole ne sai ya sake arwalla, arwallarsa ta warware. To kuma da zarar arwallarsa ta warware, lazimi, wazifa, zikirin juma'a sun tashi aiki. To saboda haka da baccinsa za a masa hukuncin aikin da yake lazimi ko wazifa ko zikirin juma'a. Bacci kuma dama yana kasuwa kashi kashi huɗu ne. Bacci akwai saƙilun, akwai khafifun, akwai ɗawilun, akwai ƙasirun. Akwai bacci mai nauyi, akwai kuma marar nauyi sassauƙa, akwai kuma mai tsayi, akwai kuma gajere. Bacci mai nauyi ittifaƙan gaba ɗaya malamai sun yi ittifaƙi cewa ya warware arwalla. Bacci kuma mai sauƙi, shi kuma ittifaƙan gabaki ɗaya an yi ittifaƙi cewa wannan baya warware arwalla. Bacci wanda yake mai tsayi kuma mai sauƙi wanda yake baya da nauyi, to wannan an so a canza arwalla. Bacci kuma wanda yake gajere mai nauyi shi ma ya warware arwalla. To a nan sai a duba, sai a hukunta masa da yanayin baccin da ya yi. In baccin nan da baccin ya ɗauke shi yana lazimin wazifa ko zikirin juma'a, carbinsa ta faɗi, in ya farka da faɗuwan carbin ta tada shi, to wannan ana hukunta masa lallai wannan baccinsa ba mai nauyi ba ne. Saboda haka arwallarsa tana nan, kawai zai ɗora daga inda yake ci gaba da laziminsa, wazifa ko zikirin juma'a. In kuma carbinsa ta faɗi, bai ji faɗuwan carbin ba, bai farka da faɗuwan carbin ba, to wannan lazimi, wazifa, zikirin juma'a sun tashi aiki. Dalilin me yasa? Dalilin saboda arwallarsa ta riga ta warware, saboda baccinsa ya zama mai nauyi. To saboda haka wannan ana duba ya baccin yake. In dai mai nauyi ne, ittifaƙan ya warware arwalla. In kuma a dogo ne marar nauyi, to an so arwalla gare shi. In kuma marar nauyi ne ba dogo ba, to wannan ittifaƙan bai warware arwalla ba. In kuma mai nauyi ne gajere ne, nan ma ya warware arwalla. Saboda haka za a duba meye ne halin yanayin baccinsa. To wata tambaya wadda yake muhimmiya ce sosai ita ce, mutum ne misali Yana lazimin marece, sai ya tuna ashe bai yi lazimin asuba ba, yana cikin yi. Shin zai yanke wannan na marecen sai ya yi na asuba kamin nan ya zo ya yi na marecen, ko kuma zai ci gaba da yi? To amsa shine lazimi zai ci gaba da yi. Zai ci gaba da yi sai ya kammala, kamin nan sai ya yi na asuban da bai yi ba. Wannan kan a nan da lazimi da hukuncin sallah sun ɗan saɓa juna a nan. Saboda me yasa? Saboda ita sallah kam da zaran kana sallah sai ka tuna, misali kana sallar la'asar sai ka tuna baka yi sallar azahar ba, to daga nan daga tuna wannan kawai la'asar ɗin da yake ta tashi aiki. Ita wannan wadda yake cikinta ta ɓaci. Ya yanayin lokaci? To a nan in lazimi ne, shi kan za ka ci gaba da yin laziminka ka kammala na yamma, na maraice kenan. Kun fahimta ko? Aka ci gaba da yi kamin nan in ka kammala sai ka koma sai ka yi na safe wanda ka tuna cewa baka yi ba. In lazimi ne kam haka ne. An fahimta ko? A nan komawa ka sake bayan ka kammala wannan ka sake ka koma ka jero su, to wannan mustahabbi ne. Saboda haka nan kan ya saɓa, ba za a yi ƙiyasi akan cewa wannan wanda yake ciki ya ɓaci ba, a'a, za a kammala shi kamin nan ka ji. Da sauran lokaci? Saura minti 4. To tambaya take cewa meye hukuncin mutum ne wanda yake masubuki ne, ya shiga wazifa, ya jona ma wazifa, misali bai yi sallah ta la'asar ba, ana cikin wazifa sai gashi liman ya zo an tada sallah, ga jam'i na sallah, gashi kuma yana cikin wazifa, kuma dama masabuki ne, su wayannan sun yi sallah, shi kuma dama bai sallar la'asar ba. To a nan hukuncin shine sai ya gane inda ake a carbinsa, sai ya bi jam'i. In aka sallame, ana sallamewa kawai sai ya dawo ya jona masu. In ya jona masu aka kammala, sai ya fara yin wannan wanda ya tafi ya bari ya je ya sallah, ya yi sallah, wanda ya tashi ya yi sallah, shi zai fara yi tukunna. In wanda aka tsere masa lokacin da ya sallah, kamin nan sai ya koma wancan wanda aka yi kamin ya zo duka, shikenan sai ya ranka su. Wannan hukunci haka yake, wallahu alam. Saboda haka khairul kalami ma qalla wa dalla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai kuma darasin gobe za mu ci gaba da inda muka tsaya. Assalamu alaikum.